Ke tare da mu a yau, gani ga Ramadan Garba Ramadan, ga kuma babban bakonmu wanda a yau ya zo jihar Kano, wato Aibo Hassan. A kamar yadda kuke ganin mu tare da su a wannan fili, akwai mutane wanda suka ba da sassaƙonni wanda za a bawa wato Ramadan Garba. A Aibo Hassan, barkanka da zuwa jihar Kano.
Barka ka dai.
To Ramadan Garba Ramadan, ga bakonka ya zo jihar Kano, wato Aibo Hassan, ya ka ji ranka?
Gaskiya na ji farin, na ji matsaya farin ciki sosai. Gaskiya na ji daɗi sosai. Dama tun ba ba nake so ya zo.
Kake so ya zo.
To kuma ga shi sai yanzu yau Allah ya nufa zan gan shi. Gaskiya na ji daɗi sosai kuma na Allah godiya.
To kafin in ce komai, Ramadan, akwai saƙonni da mutane suka bayar, suka ce a baka wannan kuɗi saboda burge su da kai tun a jihar Sokoto. Wasu suka ba da wannan saƙonni suka ce a baka. Wato na farko akwai Bello Dan Haru Sokoto wanda ya ce a ba Ramadan Garba Ramadan ₦2,000. Sannan akwai Abba Suleiman Abale Manumfashi wanda ya ce a ba Ramadan ₦1,000. Sannan akwai Alhaji Sufi Kajiji wanda ya ce a ba wa Ramadan shi ma 1,000. Sannan akwai Hajiya Bishara 'yata daga Saudiya, ta ce a ba Ramadan ₦5,000. Sannan akwai Ahmad Mubarak Sani Ranka wanda ya ce a ba Ramadan ₦2,000. Sannan akwai wani bawan Allah shi ma wanda ya ce a ba Ramadan ₦3,000. Shi ce ma a ɓoye sunansa ka a faɗa saboda ya ba da wannan saƙo. To Ramadan, wannan bayan Allah me zaka ce musu?
Sai ne to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma su ma wa'annan bayan Allah dama abin da suka saba yi mana ne ko da yaushe suna tura mana, suna tura muku yan jarida ku saƙonni kuna ba mu. Gaskiya muna jin daɗi sosai hakan, kuma muna fatan sai da yi mana addu'a, kuma insha Allah muna nan za mu dawo mu ci gaba da wasa yadda muke insha Allah. Ka san duk wanda aka ce Allah Ubangiji ya ɗauka shi ya zama wani abu, to dole sai ya fuskanci ƙalubale kala kala. Kafin ma in zo wannan matakin na fuskanci ƙalubale, kuma da na haƙuri Allah mai mun da wannan ƙalubalen alkhairi. To ina nan ina ƙara haƙuri insha Allah. Wannan ciwon insha Allah zuwa ɗan wani lokacin Allah yadda Allah zai mai mun da wannan jarabawar alkhairi.
Aka ce an hango Ramadan a can ƙasa wato Nijar wanda kake ta training, wanda har da bayan ka dawo Allah ya sa ka je jihar Sokoto ka buga wasa, wanda cewa ana ganin cewa ka ziyarci babban aminin ka wato Aibo, wanda aka ga ana ta bawa Ramadan training a wannan lokaci. A ko Aibo Hassan aka ce shi ya gayyace ka zuwa wato wannan gari dan ka je ka motsa hannunka kai training. Wasu suna cewa ma wai ko Ramadan ko kowa zai kuma, amma bari mu tambayi Aibo Hassan. Aibo Hassan, mun ga a wato aminin ka Ramadan Garba Ramadan ya shiga har garin ku can wato Nijar, wanda aka ga yana ta training, ana tunanin wai ko kowa zai koma. Ko me wato Aibo Hassan zai gaya wa duniya? Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Ina yi ma kowa da kowa fata alkhairi kamar yadda nake yi maka kaina. A Ramadan yana nan dambe shi insha Allah. In Allah sai ya yarda. Makiya sai dai su jawo shi, kuma insha Allah da ba a tunani in Ramadan ya dawo zai ba da mamaki da ba a tunani. Insha Allah muna fatan dai muna roƙon masoya da mutane na ko'ina da ko'ina, muna barin addu'a kan irin abin da ya faru da shi, da yake dai ba da yake an samu sauƙi za a ce, amma muna ƙara baran addu'a Ubangiji Allah ya ƙara kariya, saboda kafin shi duk rayuwa ta duniya jarabta tana iya zo mutum ta kowace hanya. To wanga mu mun ɗauke shi kaddara ce, abinda Allah ya riga ya kaddarta da zai faru da shi ne kuma ya faru da shi, kuma Ubangiji Allah ba ya ikon canye abinda jarabawan da Allah ya azo mishi. Kuma ya ce a yanzu abinda muke so addu'a ɗaya muke so a biyo da ita gaba ɗaya daga ni har shi, tunda ni ma na shiga irin ta.
Irin yanayin ta.
Ni mana na shiga mana kwana nawa duniyar ta sani.
Gaskiya ne.
Kuma da yake shi komai kai haƙuri sai ka cimma nasara kan shi.
Nasara, gaskiya.
A yanzu kuma na dawo nake jin kaina ma ba kaman da ba ma.
Ka fi da ƙarfi
A yanzu jin nake wallahi kawai a yanzu ma jin nake na fi da ƙarfi, tunda ni bai tuna ko babu wanda ya taɓa tunanin ina dawowa da ƙarfi a cikin wasa. Amma da yake shi Allah in ka ɗauki komai ka ɗauka da komai Ubangiji ɗaya ke yi maka wani abu sai komai ya zo maka da sauƙi. A yanzu lafiya ta lau, ga mun zo Kano ziyara kamar yadda duk lokaci zuwa lokaci in muka samu dama za mu zo mu yi ziyara yan uwa da amina arziki, kawai mutane daban, ka san ko ina shi Allah yana ba mutane mutum masoya.
Gaskiya ne.
To mun ko inda masoyan mu suke muna ƙoƙari mu zo mu ziyarci saboda mu ƙara mun soyayya mu cikin rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Shi ya kawo ni.
Ai wasan mutane da yawa sun san ka star ne a kai a duniya, musamman akan harkar kokawa, wanda a yi wasan an ga da yawa wasu masoyanka sun sa ran wannan kokawan ma suna ta addu'a Allah ya ba Aibo Hassan ya samu nasara ya ɗauki wannan kokawa. Ana ganin Kamar a wancan kare ka fito final, wannan karan kuma sai Allah ya sa wancan da wanda ya cire ka a final sai gashi ta haɗa ku a tsakiyar wasa. Ko mai aibu wasan zai ce da wannan dambe da shi da Isaka Isaka?
To kasan shi rabo in ya kare ma ba sai dai ya haƙuri. Ina sa a koko bana ba ƙarfi na aka hiya ba.
Gaskiya ne.
Asirin ta ma ba abin neman ta ba. To amma shi rabo ai aka ce rabo ba mai cin rabon wani.
Haka ne.
Duk abin da ka gani ya zo maka to ka sa hannu biyu ka karɓe shi. Dama rubutun da kadarar da Allah ya rubuta ma kenan. To ni wannan na ɗauke shi, ban ɗauke shi komai ba. Abin da zan ce masoya na su taya ni da addu'a, Ubangiji Allah ya sa baɗi in wuce matsayin da bana na tsaya. Saboda ni komai in dai a harkan kokowa ne ban taɓa ɗaukan kokowa kaman gaba ba ko komai na a'a. Kuma duk in na je in ran farko Allah ya kai ni na faɗi to zan gode mishi saboda ban san ni'imar da zai yi ma a gaba ba. Kenan wannan ba damuwa ba ne.
To a wasan ana ganin Ramadan shi ma dogo ne, ana tunanin Ramadan zai iya yin kokowa, wai ko ya zaka tafi da Ramadan shi ma kamar training ko zai jarraba?
Ai kokowa ita abu ce wadda in dai baka tashi cikin ta ba wahala gare ta.
Yanzu a yi misali, ni na ɗauka girma ne kokawa.
No, ba haka nan ba, in kurma in girma da kokowa za ya bai ta takobi.
Eh, a to ai ma yana da girma ai.
No, ai yana da girma amma akwai wanda masu ruɓa shi. Amma kuma gaban su ya zo takobi ba, ai ba haka ne ba.
To kamar ni a yau yanzu na je zan iya cin abinci?
Eh, za ka iya ci.
To ai amma kuma ban yi
ba mai kokowa ka je ka sa hannun ka ba.
Wannan abincin zai ci a wai in samu kuɗi a kokawa fa.
Kuɗi? Eh, yan kokowa sun baka ba.
A'a, ni ina so in yi ma in ɗaga in kada kamar yadda kake kada.
Ka sa wayan ka ta jarida a cikin filin kokowa ka ɗauka ka aura a YouTube ba.
A nan zan samu kuɗi saboda ban yi ina yaro ba.
Amma a kokowa ai sai dai.
To abu in na je na training fa?
Ba ka iya ba. Ba ka iya musu ba. A'a. Ai wannan bana ba ƙarya.
Eh, abin da ke maza dai.
Kawai a bakar kama ka kuma murgayi ake so kuma ka je ka shiga.
To Ramadan ya Ramadan ba mu sani ba. Kana da sha'awar koko ne?
A ka san wani an ce abincin wani guba wani ko ba ka wani.
Haka ne.
Shi Allah ya sa abincin shi a kokowa yake, ni kuma Allah ya sa abincin na a dambe yake. Ko Kowa sana shi daban.
Haka ne.
Yanda ba zai iya dambe ba ni ma ba zan iya kokowa.
A shi ya gaya ma ba zai iya ba? A ba ka iya dambe ba?
A ba zan iya ba.
Ka yadda?
A ni dan wasan ni kokowa ni saba da ita. Eh, kai ne. Ka je na bukura.
To Ramadan wato ka yi kayan da ke da kasa shi ba zai iya ba.
Eh, sun yadda ai mu maza ne a kansu.
To kai Ramadan ka yadda zan iya dambe?
Ni a kai dai kawai dai ka ci gaba da ɗauka ne, ka ci gaba da ɗauka ne ka sai.
Ya ka yawo.
A lafiya hankali dambe eh a.
In dai riƙe kyamarar kenan kawai.
Su yan dambe mahaukata ne.
To.
A ba su da hankali.
To sabon labari kamar ya
Ka samu ɗan uwa kana bugu da hannu. A ga ya bara Allah.
A to kuma na ga wani zubin ai daga za ku fa ku buga da ƙasa har ta baya ana sako mutum aibo.
Amma yara zuwa da sauƙi. Dan bugu samun mutum za kai kamar oshi ba ta haifa ba ka buge shi san ranka. Ka shi mai ciwo har ma sai ke kai.
Yanzu ne marabar kokawa da dambe?
Bugun nan.
Bugun nan.
Mun kai bugu a kokowa ka da za a baka ko a tsaida ka.
To ka faɗi wata magana a ko wani mamaki ko ta kokowa da na ga ana yi da bambancin kokowar Nijar da Senegal da kuke yi?
Eh, akwai yan Senegal suna akwai kokowa ta su ta musamman irin tamu, kuma akwai tasu ta daban.
Da naushi. Ok, ita wannan da ake hada da naushi da
Ana haɗa da bugu. Muko su kuma wasu suna irin tamu wanda muna yi da su ai. Kala kala.
Naushin ne dai ba a hada.
A.
To aibo me zaka ce wa masoyanka a faɗin duniya a ƙarshe?
Abin da zan ce musu, ina yi musu fata alkhairi kamar yadda suke yin mu duka. Muna ƙara gaishe su gaba ɗaya kuma muna ƙara roƙo da gare su. Dan ka san baka san ba san da rana ka wada ba ka ce.
Eh, a san da rana za ta faɗi.
Eh mana, akwai wanda in ya ce Ubangiji Allah ya maka albarka kuma ta bi ka albarka. To wannan albarkar ta su ta masu yara suke samu kasu kasa a gwiwa su ci gaba. Muna nan a wurin mu, ga ni ga Ramadan.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya ara mun ranar lokaci, Allah ya sami lokaci zuwa lokaci guda hakan ga. Kuma Allah ya kawo mana jarabta cikin lokacin nan da Allah ya ba mu. Kuma muka yi haƙuri muka ce wannan lokacin da muka ce wannan jarabtar da Allah ya ɗora mu. To da haka mutane ku taya mu da addu'a kamar da kuka taya mu a baya muke samun nasarori da yawa. A yanzu ma muna roƙon wannan addu'a. Ubangiji Allah ya kama muna kuma a yanzu mu ci gaba saboda mun dawo.
Gaskiya ne, kun dawo yaƙi, kun dawo wallahi.
Mun dawo yaƙi
Ai ya ce ya da yaƙi a kama jiki. Akwai masoyanka a nan Najeriya, wato kamar a nan Sudi, wanda in Allah da gobe ma muna sa ran zaka kai musu ziyara, sun ce suna son ganin ka. Me zaka ce musu kafin mu zo?
Ba matsala, su shirya tarbiyya insha Allah. Muna zuwa Allah ya
To shi kenan, Alai Dini, ku shirya tarfan mu ni da aibon Allah da zamu zo Ramadan. A ƙarshe me zaka ce kai kuma?
Ina yi wa masoya na faɗin duniya godiya, kuma su gaba da yi mana addu'a. Muna jin daɗin addu'ar da suke mana sai kuma ina gayyata al'umma annabi maza da mata gagarumin ajin da za a yi wa yaro na Bahagon Inda Kabiru Bahagon Inda ranar Laraba. To muna yi wa gobe kenan, muna yi wa masoya na faɗin duniya wannan gayyata, ko dai ba a samu halartar zuwa ba, ga dai musu babu gano YouTube na iyayen gida.
A Turo da saƙo, wato a zubo shi zai zo hannu.
Shi ma a taimaka mai yaron bai dan ba ne ko ba haka ba ne ba.
Shikenan. To Bagon Inda ajansa idan Allah ya kai mu gobe, wanda za a yi shi a nan jihar Kano, ga kuma aibin ajan, muna gaita kowa da kowa, wanda in Allah ya sa ma ba ku samu zuwa ba, to wannan dai kun ji dakare ne na bayan Ramadan. Kuma saboda haka insha Allah rabi ku biyo mu don jin tattaunawar mu a gaba. Kar ku manta muna sai da
Sai da maganin sanyi da maganin zafi da maganin zafi da shadda da takalma da kayan mata ga baki ɗaya, komai da komai. Kan kuma ne.
Wani wannan magani mutane suna ji kana tallansa, waya kake jin maganin nan?
A wayan na ji maganin nan, kai, kamar ɗan doki nake ji na yanzu, kamar dai ina ma da aure.
To shikenan, masu kallon mu muna muku fata alkhairi, ku biyo mu don jin wannan tattaunawa ta mu. Alhamdulillah, kamar da ke kallo.